Ai ba abin mamaki ba ne in ma ka santa tunda duk gari ɗaya kuka fito.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce Safiya matata.
Yawa sannu mu sai hanya.
Sannu Safiya.
Ya aka kika san sunanta?
A ba dole ka san sunana ba, kullum kana zuwa taɗi wajenta kuma kana faɗan sunana, in hadda ne ai ya ci ta haddace.
Kaga kullum kana yawan faɗin sunansa, dole zan san shi.
Yanzu ma duk ba wannan ba. Mu je in kai ka masaukinka, ke kuma ki je ki ci gaba da yin shirye-shiryenki. A yawwa, ka ga masaukin naka. Yawwa. Abokina, sai na ga kaman wani abu na damun gabo.
Me ka gani?
Na san halayyanka, amma ya kamata a ce yau ka sauya.
Haka ne, yau ranar farin cikin ka ne.
Farin ciki na kuma?
Haka ne, yau ranar farin cikin mu ne, ya kamata a ce ina taya ka farin ciki ne.
To yanzu ma duk ba wannan ba. Bari in koma sashin sauran ragowar abokananmu kafin nan kai ka gama shishshiryawa. Mu sanya suke nasu shirye-shiryen ko?
To, ba matsala. Ina ne bayan gida sai in samu ɗan watsa.
Ni ma zan nuna ma bayan gida?
Ba za ka nuna min ba, zan nemo da kaina.
To, da dai ya fi. Bari in je kaga.
Gaskiya ya kamata in yi bacci da wuri. Na gaji.
Assalamu alaikum.
A'a, da shi abu ɗaya na bar ƙofa.
Gashi na rufe ne ki. Kin ga zauna ni magana.
Lafiya?
Me kike gani?
To, zauna ne magana. Ina sauraron ka.
To ai
Amma ban fahimci me kake nufi ba. Kar ka manta akwai alƙawari tsakanina da kai. Yanzu a nan gurin mu ji da mutanen da muka tara ko kuma da ni.
Kin ga dakata, ni duk ba wannan dogon bayanin ba ne ya kawo ni. In za ki tsaya ki saurare ni, ki tsaya ki saurare ni.
To shikenan, ina sauraron ka. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Kaga kai ma ka ce in saurare ka kuma na saurare ka, kai ma ya kamata yanzu ka saurare ni. Tsaya ka ji. Mu je nuna maka wani abu a ƙofar nan. Tsaya nuna maka wani abu. Ba shiga gaba. Na mai wayo. Ka gaji da buga ka tsaya. Za ka gaji da ƙwanƙwasa ne ka tafi. Ya gaji ya tafi, ai na san dama dole zai tafi.
Ai can za ki je ki ta nema na, ina nan. Ki je ki gama yawon neman ki zo, ina nan ina zaune. Duba wai tana matsayin matata, wai akwai wani alƙawari a tsakanin alƙawarin banza.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri da abin da ya faru. Na yaka ne ba don komai ba, kawai wasa nake maka. Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga mutanen da muka tara a nan gurin duk su zo ne domin su taya mu farin ciki. Kuma a ce mun mai da abin ya zama baƙin ciki, haka bai kamata ba. Shi yasa na zo in baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ina ta baka haƙuri, amma baka kula ni. Dan Allah ka yi haƙuri.
Safiya, ina so na ɗauki wannan abin a mazaunin jarabawa daga Ubangiji.
Duk abin da kake tunani ba.
Haba Safiya, haba, haba dan Allah. Me kike so duniya ta ce a kanmu ne ko a kaina? Shin kin san ƙarfe nawa yanzu? To ƙarfe 12:20 na dare, ina za ki je a cikin wannan tsohon daren? Kada ki manta fa. Kamar yadda babu wanda na sani a cikin garin nan, haka zalika ke ma babu wanda kika sani. Illa abokina.
Ni ba haka nake nufi ba. Kawai zuciyata ce take ta min sake-sake game da wannan abin da ke ƙoƙarin faruwa. Wallahi gani nake akwai babbar matsala.
Ban san ta yaya zan miki bayani ki fahimta ba. Ban san da wanne irin kalamai zan miki magana ki gane ba. Allah ka sani, na yi iya ƙoƙarina. Tun da haka kika zaɓa, sai da safe. Dan Allah ki yi ki gyara yaran nan kar yayi latti.
Tana gyara min riga ne.
Oh, a maimakon ta yi magana shine kai kake bani amsa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa. Amma fa ni ina ganin yaron nan duk yadda aka yi ke gado wajen surutu.
Kai dai ya biyo, ni babu ruwa na, ai ka fi ni surutu.
To rediyo.
Abba, ni ma ɗin yaushe zan dinga tuƙa ka mota ina kai ka makaranta?
To ai shi Sultan ya riga ya gama makarantarsa, sai dai kai, sai dai kuma wani gurin, amma ba dai makaranta ba.
Yaushe zan kai shi wani waje?
Ranar da ka daina cika mu da surutu muka fita.
A'a.
Wa alaikum salam. Kamar ke ce da wuri haka?
To, ya kamata ku fara tafiya.
Eh gaskiya, saboda kada ya mutu ba saka jakan ta. Yawwa, jira ni ma in samu kuɗi. Yawwa.
To bye bye.
Kan wa maka wadda.
Sai kun dawo. Lafiya ƙalau wallahi, ya gida. Ya su Umma? Sai yanzu kika zo ko?
Me ya kawo ka gidana?
Shin har yanzu kana da bakin da zaka tambaye ni me ya kawo ka gidanka? Na manta kenan.
Maza ka sanar da ni abin da ya kawo ka gidan nan kuma ka fice ka fita.
Yaya sunansa?
Shi ne kawo ka?
Zai iya yiwuwa shi ma yana daga cikin jadawalin.
To ka yi gaggawan barin gidan nan yanzu yanzun nan.
Ta yaya zan yi bar gidan nan bayan ban tafi da shi ba?
Wa kenan kake nufi?
Ɗana mana, ko ka manta da cewar ɗana ne?
Ta yaya ya zama ɗanka? Ka fita na ce, maci amana kawai.
Idan na ce diya zan nema, to sai an biya ni. Amma ba zan nema ba, sai dai na nemi abin da sanadiyarsa na rasa idona. Babu damuwa idan na rasa idona na samu ɗa. Ko kana tunanin zan tashi a tutar babu ne? Na rasa Safiya, na rasa idona, sa'an nan kuma na rasa ɗana.
Kada ka sake ka jingina ahalinka da nawa, idan ba haka ba kuma wallahi zan ɗaure ka.
To sai ne ka ɗaure ni mana, ko na gaya maka daga inda na fito ne, to daga gidan yari ne, to idan ka mayar da ni sai ni.
Ka fita a gidan nan.
Ba zan fita ba ba tare da na samu abu ɗaya daga cikin guda ukun nan ba.
Ko dai Safiya, ko dai idona, ko kuma ɗana.
Kada ka sake mummunan wannan furacin.
Shin za ka tuna batu akan tsintuwata? To Safiya ita ce tsintuwata. Ka san yadda zuciyata ta damu da ita kuwa? Ka san yadda nake jin rashinta a cikin rayuwata kuwa? To bari in gaya ma, kai yaro ne kuma baka san komai a cikin ɗacin soyayya ba. Ta sanadiyarka ta ci zarafina, kuma daga wannan rana na ɗauki alwashin sai na rama. Domin kai ma sai dai ka ba wani labari. Ni ba na barin sai ta kwana. Saboda haka na baka kwana 3 kacal. A cikin ukun nan kuma ya zama dole a samu abu ɗaya kafin kwana 3. Ko Safiya, ko dai idona, ko kuma ɗana. Idan kuma ba haka ba, duniya ce, kuma kai za ka ba wani labari na. Don haka na barka lafiya, mai ɗa.
Baba, mama, ranar tun da wannan ɗinnan ya zo kuke ta kuka. Ni ma na taya ku kuka.
A'a Sultan, mun yafe ma mamma naka kaji?
Baba, makaranta ba a dukan mu, sai malamin ya dake ka kafin kake kuka.
Sultan kenan. Kuka ai iri-iri ne, kala-kala ne. Akwai na daɗi, akwai na takaici.
Kenan kukan daɗi kake.
Amma ya naga ka zauna bayan ka shirya za ka fita.
Rashin ina ma Sultan ne?
Sultan ya tafi makaranta. Da naga baka tashi ba shine na sa yau mai gadi ya kai shi makaranta saboda bana so ya latti.
Ke? Ba damuwa, hakan na yi. Yawwa, ina so mu yi magana dama da ke. A na yanke wani hukunci da zuciyata, amma ban san ko zai miki daidai ba ko bare miki daidai ba.
Ina jin ka.
Na yanke hukuncin zan da cikin kwanaki biyun nan da ya rage zan dakatar da zuwan Sultan makaranta, sannan kuma zan kulle gidan nan. Ke kuma ina so ki koma gidanku.
Shi kuma Sultan ɗin fa?
Ina tunani a kansa.
To ni yanzu idan na je gida me zan sanar da iyayena?
Ki ce musu mun yi faɗa ne, kuma in kina da wani kalamai da za su ki fahimtar da su su gane, ki yi amfani da su. In ma laifin ne ki ɗora a kaina. Na daɗe ina neman mafita akan wannan Safiya, amma ban samu ba.
A yi mafita ɗaya ce, ka fasa man ɗayan idon, kaga shi kenan na zama makaho. Ba zan ƙara addabar rayuwarku ba. Ba zan gani ba, ballanta na hanna ci gaba da bibiyarku.
Ai dama kafin kwana 3 ya kamata ka ɗauki duk hukuncin da ya kamata ka ɗauka.
Ina girmama lokaci, shi yasa na tsaya a gidan maza na tsawon shekaru ban ɗau wani mataki ba. Idan Ya'u ya dawo da Sultan, ka ce masa ina gaishe sa.
Kada ka sake ka ce za ka cutar min da ɗana.
Girmama lokaci ne kaɗai zai hana ni aiwatar da haka. Amma ina so ka sani, Sultan ba wai ɗanka ba ne, ɗana ne. Kana tunanin ni mahaukaci ne da zan cutar da ɗan da na haifa tsatsona? Dakata, dakata. Na san ba zai wuce wani abu ba. Ba zai wuce ka riƙe wuyana ka ce ka fita a cikin ahalina, ka fita, kar ka ƙara kula ni. Kana magana a shashshage ba. Zai wuce wannan? Iyakacin abin da za ka yi kenan. Ko za ka yi wanda ya wuce wannan, ko in ka shaƙe maƙogwaron za ka fasa shi ne. To abin da nake so ka sani guda ɗaya ne, idan ba ka sani ba kuma bari in tuna maka. Kai juya ne. Na ce kai juya ne, ba ka aihuwa. Bari in saisaita ma ƙwaƙwalwarka in gaya maka abin da baka sani ba. Shekarar ku nawa da Sultan? In kana aihuwa me isa ba kuma yi ƙani ko ƙanwa ba? Don haka abin da nake so ka sani shine duniya ma ya ci a ce ta gane cewa Sultan ba ɗanka ba ne. Saboda haka sauran kwana 2 in ƙarfi ɗana.
To sai me idan ɗanka ne? Kada ka manta ita kotu da shaidu take amfani. Saboda haka ka je ka yi duk abin da za ka yi, saboda a yanzu bana tsoron komai, bana shakka a cikin zuciyata. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Sultan ɗanka ne, Amma ba zai taɓa ganin ka a mazaunin uba ba, ni zai kalla a matsayin uba. Duniya ma ba za ta yadda ba. Ɗanka ya zama ɗana. Tafi, ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ahali, ahali ko? Zan je. Ahali, ahali, aure, aure, iyali, iyali.
To sai me idan ɗanka ne? Kada ka manta ita kotu da shaidu take amfani. Saboda haka ka je ka yi duk abin da za ka yi. Saboda a yanzu bana tsoron komai, bana shakka a cikin zuciyata. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Sultan ɗanka ne, amma ba zai taɓa ganin ka a mazaunin uba ba. Ni zai kalla a matsayin uba. Duniya ma ba za ta yadda ba. Ɗanka ya zama ɗana.
Gaskiya ko da wasa fa Sultan ba su taɓa kaiwa wannan lokacin ba su dawo ba.
Ni ma abin da yake raina kenan. Amma na rantse da Allah, in wani abu ya samu Sultan ba zan yadda ba, ko da abin da na mallaka zai ƙare.
Ni fa kaka, damuwa na ba wai ya ɗauki Sultan ɗin ba ne, Allah ya sa kake cutar da shi. Amma dan Allah me yasa Yunus zai mana haka? Ai ba da Sultan ya kamata ya faɗan ba, da mu ya kamata ya faɗan nan.
Amma dai duk akan Sultan ne. Wataƙila saboda na ce mai je duk abin da zai yi, shi ne ya ɓullo da wannan mummunan hukuncin. Sultan, a ina kuka tsaya?
Madarsa mai mashin ne.
Ina yaɗu mai gadi?
Yana waje.
Je ka kira mun shi Sultan.
A'a, bar shi zan je da kaina. A ina kuka tsaya kuka daɗe haka Sultan?
Wani uncle ɗin ne da ranar nan ya zo ya siya mun alewa. Shi ne ya kawo mu.
Ya faɗa maka sunansa? Me ya ce maka?
Uncle Yunus.
Kaga, je ka cire uniform ɗinka. Ina zuwa. Wannan kuma ka bari zan siya maka wani kaka ci.
Ka canza kaya. To sai me idan ɗanka ne? Kada ka manta ita kotu da shaidu take amfani. Saboda haka ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar ma da kotu cewa Sultan ɗana ne. Kuma bayan wannan ina da wasu 'yan dabaru domin ƙarawa al'amarin armashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yunus, kada ka yi haka don girman Allah. Kada ka raba ni da Sultan.
Allah ko? Kai ne fa ka ce na je duk wani abin da zan iya yi na yi. Shi ne na ɗan yi wannan, to me aibin yin hakan? Wannan fa kawai nuni ne abokina.
Dakata Yunus.
Ha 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 ha, to shikenan abokina, na fahimci damuwarka, sabida haka me zai hana mu yi kasuwanci?
Na yarda ni, ya kake so a yi?
Shikenan, ina son ka bani naira miliyan 5 kacal.
Kada ka damu. Zan baka matuƙar za ka rabu da ni da iyalina.
Ka haɗa kuɗaɗen, gobe zan zo na karɓa.
Kawai sai ka sanar da ɗan sanda. Idan ya zo goben, kawai sai su kama shi.
A'a, za mu bashi miliyan 5 kawai? Mun fi ƙarfinta ai. Za mu bashi.
Amma ka san abin da kake faɗa kuwa? Miliyan 5 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne ba.
Zan bashi saboda kun fi ƙarfin haka da ke da Sultan a wajena.
Kawai dabara ya kamata ka mai.
Dakata. Kada ki ce komai, saboda yadda nake jinki da ke da Sultan kun wuce komai a rayuwata. Ga makullin ne.
Zo ki karɓa mana. To gashi nan, idan kika fita ki kulle ƙofar, ki wurgo min makullin ta windo, saboda zan Ya haɗu, komai ya gama haɗuwa. A'a, dakata. Ina so ka jaddada alƙawarinka.
Na yi alƙawari cewa zan bar ku ku ci gaba da soyayyarku da kai da iyalanka. Yawo abokina. A rayu lafiya masoyin. A'a, sai dai yau ma kana son siya ma biskit ne? Ba ka biskit ba. Sai kiyaye. Wanda ya motsa sai na harbe shi.
Yunus, yaushe ka zama haka ne?
Ni a yanzu fiye da haka ne ma.
Amma Yunus, me yasa zaka ci amana ta? Bacin ni ban taɓa cutar da kai ba, ban taɓa yaudarar ka ba, tsakanina da Allah nake zama da kai.
Kwanaki na taɓa gaya maka cewa na je gidan yari. Ka san abin da ya kai ni gidan yari kuwa? Bayan ka fasa min ido, na tafi na yi fashi. Bayan na yi fashi, 'yan sanda suka kama ni. A hanya na kashe ɗan sanda, na gudu. Ina cikin gudu aka ƙara kama ni. Cikin prison ɗin kuma na ƙara gudowa na fito. To ka san da me na gudu? Da bindigar mai gadin prison ɗin. Wannan shi ne ƙayataccen labari na bayan mun rabu da kai.
Abokin baba, za ka dinga bani bindiga ina wasa da shi?
Zan dinga baka sosai ma kuwa. In dai bai kasance cin amana ba, to tabbas kai ka kasance maci amana.
Yaushe ni kuma na ci amanar taka?
Ka manta ranar da ka sa Safiya ta mare ni?
Yaushe ni kuma na sa Safiya ta mare ka?
Tun ranar da na fara ganin Safiya, na ga ta kwanta min, na dinga zariyar ya zan yi in same ta. Lokaci guda kawai sai na ji ka sanar da ita abin da ke zuciyarka, amma ranar kawai sai na tafi da abokina wajenta domin kawai a yi ta ta ƙare, kawai sai ta wanka min mari. Kin manta ranar?
Amma me yasa zaka ɗauki wannan mummunan hukunci akan abin da bai taka kara ya karya ba? Shin ka taɓa sanar da ni?
Wani sanar da kai zan yi bayan lokaci guda ka faɗo ka tarwatsa min jin daɗin rayuwata? Amma na san ka sani cewa ba ni da haƙuri kuma ba na yafa duk wani abu da za a min a rayuwa. Yanzu lokaci ya yi da zan tafi da ɗana da kuma gadonsa a hannuna.
Ka harbe ni mana, ka harbe ni mana, ka kashe mu dukkanmu. Tunda kai son zuciyarka kake biye ma, ka je ka ci gaba da biye ma son zuciyarka. Amma ina so ka sani, kafin ka san Safiya, na san Safiya. Kafin na haɗu da kai da shekara 2, na haɗu da Safiya a wajen wani bikin ƙawarta Aliya.
A garin Katsina, wanda ni kuma bikin abokina na je Mansur. Ta hakan na bibiyi rayuwarta, na yi bincike mai tsanani a kanta, kuma na shirya diramomi ta yadda za ta fahimci ina son ta ba tare da ta sani ba. Duk wani batu a kan ƙanina ƙarya ne. Duk wani batu a kan lalacewar mota na da motarki ƙarya ce. Da a ce kai namiji ne Yunus, da ba bindiga za ka nuna min ba, damtse da damtse za ka yi amfani da shi. Amma daga ƙarshe ina so ka gane abin da kake aikatawa ba daidai ba ne. Ina shawartar ka da ka sautata zuciyarka.
Ko ba daɗe ko ba jima sai na tabbatar da mafarkina. Yau zan kawo ƙarshen tunaninka, kuma abin da nake so ka sani shine waccan ranar da na ɗauko su daga makaranta an tabbatar min da cewa ba ɗana ba ne, don sai da na kai shi asibiti. Wannan dalilin ya sa na nemi kuɗaɗe masu yawa a hannunka. Saboda haka da kai da shi zan hallaka ku, sa'annan in je in auri matarka in tafi da ita.
Duk abin da ka rasa Yunus a rayuwa, ka kaddara muƙaddari ne daga Ubangiji. Allah ne ya zaɓa maka haka. Kuskure ne ka ce za ka mallaki abin da Allah bai baka ba. Da a ce ka yi haƙuri, da Allah zai musanya ma da mafi alkhairi. Ka sani duk wani mutum mai aikata son zuciyarsa ƙarshen shi nadama ne. Yadda ka so hallaka ni, ni ba zan iya hallaka ka ba. Aba Yunus, kai ba abokina ne, kuma ba zan taɓa daina gaya maka gaskiya ba.
Ka sake mun babana, ka sake mun babana.
Don ubanka, kai ma ka zama su kenan, ka zama su, to zan kashe ka, shi ma in kashe shi.
Sultan, babin da ya same ka.